Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ƴan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, haka nan kuma muna salati akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki, haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Hutubar mu tana cewa, ya ku bayin Allah, kamar yadda muka sani, yana daga cikin ɗabi'un ɗan adam koyi da masoyinsa. Zaka kullum mutum yana ƙoƙarin ya kwaikwayi wanda yake masoyinsa, sa'an nan kuma ya bi salon tsarin rayuwan wannan masoyin nasa. Yana ƙoƙarin ya bi sawun tafiyar wannan masoyin nasa bisa ga abin da ya gani da idanunsa ko kuma abin da ya samu labari masoyinsa ya aikata, ko ba haka ba? To da haka ya kamata mu ambaci kaɗan abin da za mu iya ambata daga cikin ɗabi'u na masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta iya yiwuwa mu amfana da wa'annan ɗabi'un. Abu na farko dai, kamar yadda muka sani, muka tabbatar, muka ƙulla a cikin zukatanmu, haka nan kuma muke furtawa akan harshenmu, ba mu da wani masoyi a duniyan nan sama da manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan aka ce masoyinka wanda ya fi son ka, wanda ka fi so a cikin halittun Allah maɗaukakin sarki gaba ɗaya, sai ka ɗaga yatsa kashe mutum guda ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A sai ko tun da haka ne, ya wajaba a kanmu mu so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so wanda yake na ɗabi'a kuma na al'ada, ba so wanda yake kana son annabi a matsayin Allah maɗaukakin sarki ya wajabta maka son annabi, ba haka ba. Wajibi ne ka samar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mahalli na musamman a cikin zuciyarka na so, wanda ko da Allah maɗaukakin sarki bai umarce ka da ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za ka ji kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina wata an gane. Akwai wa'yansu da yawa yanzu za ka ga kana son ɗanka ko matarka ko wani abokinka, tare da cewa Allah subhanahu wata'ala watakila bai umarce ka da ka so wannan masoyin naka ba. Wani lokacin ma Allah ya haramta maka ka so wannan aboki wanda yake da irin wannan siffa da ɗabi'a, amma kuma za ka ji zuciyarka tana son wannan aboki. To iri wannan son ya kamata mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iri wannan so shi zai jagoranci mai shi zuwa ga koyi ga wannan abun son nasa, ya rinka bibiyar halayen wannan masoyin nasa. To da haka za a gane wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam so na gaske, da kuma wanda yake son sa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam so ne na munafurci. Saboda shi wanda yake yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin an tilasta shi ne ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba zai taɓa ya iya tilasta kansa akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wanda yake jin a ransa yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam so na ɗabi'a, so na al'ada, to wannan zaka ga yana ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk inda yake. Da haka ya ku masoyan manzo sallallahu alaihi wasallam, ku saurara, ku kiyaye abin da za mu karanta daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma mu yi koyi da shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tsarkaka niyya, yana tsarkaka ayyukansa Yana tsarkaka azamarsa a duk wani aikin da zai aikata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, ka gaya musu ni an umurce ni da na bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ina mai tsarkaka mai addini. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku san cewa ayyuka sukan tabbata ne kawai da niyoyin da aka ɗaura ko aka ƙulla a yayin da za a aikata wa'annan ayyuka. Za ka samu ladan aikinka na ibada a yayin da ka ɗaura kyakkyawar niyya ka aikata wannan aikin. Za ka rasa ladan aikinka na ibada da ka aikata a yayin da ka ƙulla mummunan niyya a lokacin da ka aikata wannan ibadar. Yana daga cikin kyawawan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu mu gode masa, har Allah Maɗaukakin sarki ke cewa duk abin da kuke gani na ni'imomi, wa'anda suke bayyane da wa'anda suke ɓoye, to wa'annan ni'imomin gaba ɗaya kun samo su ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Babu wata ni'ima a jikinka ko a rayuwanka ko a cikin wa'ansu al'amura wannan ni'imar ta amfane ka ko ka ji daɗinta face daga Allah Maɗaukakin sarki shi ya turo maka wannan ni'imar. Alaysa kazalik? To da haka duba da cewa Allah subhanahu wata'ala bai gushe ba yana mai ni'imta ka tun baka zo duniya ba, haka nan har ka zo duniya yana ci gaba da ni'imta ka har zuwa ran da zaka bar duniya. Abincinka, abin shanka, tufafinka, wurin kwanarka, baccinka, da dukkan wani abin da kake jin daɗi a rayuwa, Allah subhanahu wata'ala yana arzuta ka kafin a haife ka, har a haife ka, har kuma ran da zaka bar duniya. Da haka sai ya zama a sai wajibi ne mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai tsananin son Alƙur'ani mai girma, yana girmama Alƙur'ani, yana tsarkaka Alƙur'ani, yana kiran mutane zuwa ga karanta Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai, babu wanda yake mafi alkhairi a duniyan nan kakaf ɗinta sama da wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya ci gaba da koyar da Alƙur'ani. Kun ga wannan ai ba ƙaramar kuɗaitarwa ba ce. Annabi cewa yayi wanda ya fi mutane gaba ɗaya a duniyan nan shine wanda ya karanta Alƙur'ani kuma ya zauna yana karantarwa. A sai inda muna da hankali, muna son wa kawunanmu alkhairi, muna buƙatar samun alkhairin da Annabi ya kuɗaitar da mu, muna kwaɗayin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, to da gaba ɗaya mu mun karanta Alƙur'ani ko mun rinƙa karantarwa. Babu wanda ba zai riƙi wannan sana'ar ba har sai wanda ya iya ƙoƙarinsa abun ya fi ƙarfinsa. To Allah subhanahu wata'ala sai ya baka uzuri. Yana daga cikin alabin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba duk ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai danne wani haƙƙinsa ba. Da haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haƙƙoƙin iyaye akan ƴaƴansu. Annabi ya ce, kuna so na gaya muku mafi girman zunubi? Sahabbai suka ce, eh ya manzon Allah. Annabi ya ce, to mafi girman zunubi shine kama Allah Maɗaukakin sarki shirka. Sa'an nan kuma abu na biyu, Annabi ya ce ka saba wa iyayenka, ka munana wa iyayenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce munana wa iyaye yana daga cikin mafi girman zunubi wanda ɗan adam zai aikata a ban ƙasa. Wato kenan duk wani laifin da zaka aikata, ba kun ga yanzu muna zargin wa'annan masu kisan gilla ba, su kashe manya, su kashe ƙanana, su kashe mata, su kashe maza, haka ne ko? To a sai laifinsu bai kai laifin wanda ya shirka ba, laifinsu bai kai laifin wanda ya saba wa iyayensa ba.
Ina fata an gane. Idan sun fi ka laifi, to ta hanya guda. Su sun bijirewa iyayensu, sa'an nan kuwa sun yi kisan gilla. Wataƙila kai ka bijirewa iyaye amma ba kai kisan gilla ba, ko ba haka ba? To sun fi ka laifi ta ɓangaren kisan gilla, amma ta ɓangaren bijirewa iyaye gaba ɗaya zunubin ku ya zo bai ɗaya. Don kashi 90 cikin 100 in ba mutum ya bijirewa iyayensa ba, ba zai ɗau wannan sana'ar ba. Saboda ko da shi mai yin wannan aiki, mai yin garkuwa da mutane, na tabbatar bai su ‘ya'yansa su kama wannan sana'a. Ba na gaya muku ba, akwai wani mai yin garkuwa da mutane, ya yi garkuwa da wani bawan Allah. Sai bawan Allah nan ya ji ya kira waya a gida, yana tambayan matarsa wai ta tura yara zuwa Islamiyya? Ta ce a'a, yara ba su tafi ba. Yake mata faɗa wai kina so su tashi su lalace? Wato shi ma yana buƙatar ‘ya'yansa su taso su zamanto mutanen kirki. To ko da mai garkuwa ga mutane ne, idan ‘ya'yansa ba su bijire masa ba, za su bi shawararsa, ba za su kama wannan sana'ar ba. Don kowa yana son ‘ya'yansa zamanto mutanen kirki. Haka nan wani sahabi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda masa zai iya tafi jihadi. A rubuta sunansa daga cikin masu zuwa jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, kana da uwayenka a raye? Ya ce eh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to je ka, ka je ka musu hidima. Jihadinka yana wurin yin wa iyayenka hidima. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita ladan yin wa iyaye hidima saboda ladan zuwa jihadi. Ku duba ku ga jihadi. Mutumin da ya je jihadi ya yi mutu, aka kashe shi a jihadi, ya yi mutuwar shahada, ko ba haka ba? Amma duk da haka, wanda ya zauna ya ma iyayensa hidima, ya kyautata musu, ya rabu da su lami lafiya, ya fi wanda ya je jihadi lada. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haƙƙin ɗa akan mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku girmama ‘ya'yanku ya ku iyaye, ku kyautata tarbiyyansu, saboda su wa'annan ‘ya'ya kyauta ce ta Allah Maɗaukakin sarki a gare ku. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani gun da aka tambaye shi manya-manyan zunuban, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin manya-manyan zunubai ka kashe ɗanka saboda kana guduwar kada ya ci abinci tare da kai. Wai ka kashe wani ɓangare na ‘ya'yanka saboda gudun talauci. Kun san mutane da yawa suna da ire-iren waɗannan ɗabi'un, musamman a zamanin jahiliya. Su sukan binne ‘ya'ya da ransu, musamman ‘ya'ya mata. Akan binne su da rai sabida ba su da wani amfani a gare su sai ɗawainiya. Kamar yadda mu ma a yau muke ganin haifan ‘ya'ya ya zama ɗawainiya, ba a son ‘ya'ya. Hakanan yana daga cikin tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya umarce mu ka zaɓan wa ɗanka suna na gari, ka zaɓan masa kyakkyawan suna. Sa'an nan kuma Annabi ya umarce mu ka zaɓar wa ‘ya'yanka uwa ta gari. Kada ka zaɓan wa ‘ya'yanka uwa wanda za ta zo ta rinƙa kunyata ‘ya'yanta. Sa'an nan kuma yana daga cikin haƙƙin ‘ya'yanka akan ka ilmantar da su Alƙur'ani, ka arzuta su da arziki wanda yake na halal. Kun san arziki na haramun yakan gurɓata ɗabi'ar ɗan adam. Idan mutum yana shan haramun, yana shan haramun, ba zai sai lokacin da zai dinga saba wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Haka nan idan kana ciyar da ‘ya'yanka haramun, Ba za ka ankara lokacin da za su rinka saba wa Allah maɗaukakin sarki, ko ka yi ƙoƙari su miƙe, ba za su miƙe ba, saboda haramun ya riga da ya gurɓata ƙwaƙwalwarsu, ya gurɓata zuciyarsu. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haƙƙin ‘yan uwa a tsakankaninsu. Kowa yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wani sahabi, ya ce, kama mahaifiyarka biyayya, sa'an nan mahaifinka, kama mahaifiyarka da mahaifinka, sa'an nan ‘yar uwanka, sa'an nan ɗan uwanka, sa'an nan wanda yake mafi kusa da kuma mafi kusa. Yana daga cikin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai haƙƙoƙin ma'aurata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ku saurara ku ji, lalle kusan cewa matanku suna da haƙƙi a kanku, haka nan kuma kuna da haƙƙi akan matanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance game da maƙwabtansa yana girmama su, sa'an nan kuma yana umarni game da sada zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da yanke zumunci, har Annabi yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ce sunana Ar-Rahman, zumunci kuma sunansa Ar-Rahim. Da haka Allah ya ce na tsago sunan zumunci daga cikin sunana, duk wanda ya sada zumunci ni kuma zan sada shi, wanda ko yanke zumunci ni kuma na yanke mai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama haƙƙin maƙwabci. Annabi shi duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to lallai ya girmama maƙwabcinsa. Ya sake cewa duk wanda ya imani da Allah da ranar gobe kiyama, to kada ya cutar da maƙwabcinsa. Yana daga cikin kyawawan halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yakan yi sallama akan wanda ya sani da ma wanda bai sani ba. Yakan yi sallama akan manya da ƙanana, sa'an nan kuma yakan yi musafaha da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi musafaha da mutane hannu da hannu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mala'iku suna mamakin musulmin da zai gamu da ɗan uwansa musulmi, sa'an nan kuma wannan ya shuɗe, wannan ya shuɗe, ba su yi wa juna sallama ba. Mala'iku suna mamakin irin wannan musulmi. Wani irin musulmi ne wannan? Ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ko ka tadda shi yana zaune, ba za ka masa sallama ba, to mala'iku suna mamakinka. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wa'ansu musulmai guda biyu wa'anda za su haɗu sa'an nan su yi musafaha, bi ma'ana su sha hannu da junansu, face Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu zunubansu kafin su rabu. Yin musafaha, kun ga wa'annan yana daga cikin abubuwan da aka yi ƙoƙarin a hana mu tun shekarun baya ko? Da mun biya wa'annan maƙiyan, da har yanzu ba ma musafaha da juna, wajen shekara 2 kenan ko? Da in mun biya wa tasu fatawar da kuma umarnin, da har yanzu ba a musafa, saboda har yanzu suna nan kan cewa wai wannan cutar tana nan tana kawo mutane. Magana ta gaskiya, wannan yaudara ce. Shi yasa idan ka ga duk ƙa'idojin da suka kawo na kariya daga wannan cutar, zaka ga sun yi karo da karantarwar musulunci. Gaba ɗayansu sun yi karo da karantarwar musulunci. Ƙaddara ma wannan cutar gaskiya ce, to addinin musulunci bai yadda mana maƙiyinmu wanda ba musulmi ba ya zo ya baka ƙa'ida akan abin da ya jibinci addinin musulunci sa'an nan ka bi wannan ƙa'idar. Saboda ko da magani zai baka, shi bai bambanta haramun da halal, bai bambanta najasa da wanda yake tsarkake. Da haka zai baka magani a matsayinsa na mushirki wanda bai san najasa ba, sai ya baka magani na najasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana babu waraka a cikin abin da yake najasa. Duk abin da yake najasa ba waraka ba ce ga al'ummarsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shubuhohi ne waɗanda suka kawo suka rikita al'ummar musulman duniya.
Ku duba ku ga darajar musafa. Ka yi musafaha da ɗan uwanka, ba za ku rabu ba face Allah maɗaukakin sarki ya gafarta muku zunubanku. Menene muhimmanci wannan musafar haka? Tana kawo soyayya da ƙauna a tsakanin al'ummar musulmai. In dai kuna sallama wa juna, kuna musafaha da juna, to Allah maɗaukakin sarki zai cire ƙiyayya da gaba da ƙyashi a tsakankaninku. To idan muka daina musafaha, muka daina wa'annan halaye na musulunci, a tsaya sahu, a haɗa sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai haɗa zukatanku. Yanzu ba duniyar yadda ta rikice mana, idan muka zo muka kama wa'annan ɗabi'un, aka daina musafa, aka daina haɗa sahu, ba dole yankin nafin su yawa ba. Gaba da ƙiyayya ta fantsama a cikin al'umma. Ina za mu tsaya da irin wannan rayuwar? Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Annabi ya ce kun ga haƙƙin musulmi akan musulmi abubuwa guda biyar. Idan musulmi ɗan uwanka ya maka sallama, to haƙƙinsa ne akan ka kamar masa da sallama. Hakanan kuma idan ɗan uwanka ya rashin lafiya, kana sane, to haƙƙinsa ne akan ka je ka kai masa ziyara, ka duba lafiyansa. Wannan wajibi ne. Ya yi rashin lafiya ka samu labari, to wajibi ne ka je ka gai da shi. Amma zuwa asibiti kawai, baka san kowa ba, baka san komai ba, ka je kana gaida mara lafiya, wannan sunna ce, ba a wajabta maka ba. Amma idan ka je aiki ne na ibada. Amma idan wanda ka sani yayi rashin lafiya, to wannan wajibi ne. Haka nan raka gawa, idan ka samu labarin wane ya rasu, to wajibi ne ka raka gawansa, in dai lokaci bai ƙure maka ba, a kai wannan gawan makabarta. Ina fata an gane. Kun san wannan ma an yi ƙoƙari a hana mu, kai an hana ma da yawa. Lokacin da ake wannan ribibin, ai ba a san gawarkin mutane da yawa, ba a san wa'anne ne suka binne su ba, ba a san wa'anda suka binne su ba. Wai idan ka mutu da sunan wannan cutar, babu wanda ya isa ya kusance ka, ba ɗan uwanka ba, ba wanda yake nesa da kai ba, sai wa'anda suke an ware su na musamman. Kuma wa'annan ɗin da musulmai da kafurai ne a haɗe, wani lokacin ma kafurai zalla so za su jibinci gawanka. Ina sauran musulman? Ana tsoron mutuwa. To ita mutuwa ko akwai wanda ya kiyaye kansa daga mutuwa ya samu ya tsira? To idan ma aka ƙyale ka ba za ka mutum ba, a baka shekara 500, kana buƙata? Idan akwai mai buƙata sai a masa addu'a Allah ya ba shi shekara 500 nan gaba. Babu wanda yake buƙata. A sai muna buƙatar mutuwa kenan, ko ba haka ba? Bai kamata kuma mu jinka jin tsoron abin da muke buƙata ba. Inda ba mutuwa kuma ba yadda za a yi, ai menene amfanin sallar mu? Muna buƙatar mu mutu mu je mu samu rahmar Allah. To don haka bai kamata a ce a ga musulmi da tsananin tsoron mutuwa ba. Idan mutum yana tsoron mutuwa sosai, to gaskiya akwai matsala a tare da imaninsa. Hakanan kuma amsa kira. Idan ɗan uwanka ya kira ka zuwa ga walima, ɗaurin aure da makamantansu, wajibi ne ka amsa. Saboda waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna kawo soyayya da ƙauna a tsakanin al'umma. Hakanan a yayin da ɗan uwanka ya yi atishawa, ya yi hamdala, kai kuma sai ka ce masa yarhamukallah. An gane ko? Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hani game da wato ghiba. Ghiba wato yi da mutane. Hakanan kuma ƙarya, hakanan annamimanci da girman kai, da hasada da rowa da yawan kuɗai, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Hakanan zagi. Annabi ce duk mutane biyu da suka yi zagin juna, to duk kalimomin da suka furta a cikin wannan yawan zagin gaba ɗaya, laifin kalimomin zai koma akan wanda ya fara wannan zagi. Har sai idan wanda aka fara zaginsa ya wuce gona da iri, to sa'an nan zai samu zunubi akan abin da ya zagi. Idan mutum ya zage ka ɗaya, sai ka rama ɗayan nan, to dukkan wa'annan zagi guda biyu laifin zai koma akan wanda ya fara. Idan ya zage, ya ƙara zagin ka sake ramawa, ko da kalmomi 100 ne, to shi wanda ya fara zagin nan shi yake da wannan laifin. Amma idan ya zage ka ɗaya sai ka rama, ka ƙara masa, to wannan ƙarin da kai kuma kana da laifi. Ina fata an gane. Haka nan yana daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam yin afuwa.
A madadin ka rama wannan zagin ma, ka ƙyale shi, ka yi afuwa. Bayan afuwa kuma akwai mantuwa da wannan laifin gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ma afuwa, sa'an nan ya kuma ya mance da wannan abin da ka masa gaba ɗaya, ba zai sake bijiro maka da wannan ba. Ya shirya abun a cikin zuciyarsa. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙara wa bawa ta hanyar afuwan da yi ba in ba ɗaukaka. Idan kana yawan afuwa, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara maka ɗaukaka. Wane ya zage ka, sai ka ka yafe masa, sa'an nan kuwa ka shirya abu amma a cikin zuciyarka gaba ɗaya, baka riƙe shi a cikin zuciya ba don ya zage ka. To ka samu lada biyu: ga ladan ahuwa kai baka rama ba, ga kuma ladan ka cire wato wannan ƙiyayyen da ya kamata ya zauna a cikin zuciyarka na an zage ka, ka shirya wannan ƙiyayyar ka ajiye. To Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari sai ya ƙara maka ɗaukaka kai kuma, saboda ka yi babban aiki, ko ba haka ba? Ai ka shi jarabawa, dama gwajinka aka yi, wani ya zo ya zage ka, to sai ka shi wannan jarabawar. Idan ka shi jarabawa, me ya kamata a baka? Ba ƙarin girma ba? To Allah subhanahu wataala shi ya fi kowa adalci, ba zai ƙyale ka ba, sai ya ƙara maka girma. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana daga cikin kyawawan halaye da ɗabi'u da Allah Maɗaukakin sarki yake so, kama wanda ya zalunce ka afuwa. Da fatan Allah subhanahu wataala ya mana afuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya mana rangume, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka faɗa dai, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon koyi da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.